Wannan zagayen da mai girma gwamna yake yi zagaye ne da ke nuna kulawa na zama shugaba. Amma ita ADC sabuwar jam'iyya ce. Abin da ya kamata ta yi, ta hitar da manuhohinta. Mutum bai barin jam'iyya ta APC ya shiga wata jam'iyya kuma ya fara kamfen. Kamfen na ɓata manuhohin gwamnati, kamfen na sa ma mutane ra'ayin suka ga gwamnati, kamfen da ake sponsoring mutane a media suna ɓacin gwamnati ba bisa hujja ba. Ita gwamnati ba kamfen take yi ba, ti aiki take yi don ita ce gwamnati. Ka san ƙaura yana da wuyar mutane suke ɗaukar abinci su ɓoye, suke ƙara ma abinci tsada. Abin da ya shahi Kebbi Central da kake magana, babu shakka akwai ƙalubale. Kujera ce wadda ta hi kowace kujera baƙin jini. Zargin da ake na mukarraban gwamnati, wannan ba hurumi na ba ne yi magana a kansu.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin ganin shirye-shiryen mu masu matuƙar ilmantarwa, faɗakarwa. Kofar mu a buɗe take ga duk wanda ke buƙatar a tallata mishi hajar shi, to zai iya samun gidan talabijin na Saminaka domin tallata muku hajar ku duniya ta gani. Saminaka TV, gidan talabijin na al'umma.
Sunana Abubakar Muhammad ABK.
Ana zargin muƙarraban gwamnati da kasawa, wanda mai girma gwamna da kansa aka hango shi yana zagaye. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillahi, lallai kwanakin nan mun ga mai girma gwamna yana zagaye domin duba ayyukansa, ya ga abin da ya yi, ya ga inda yake da gyara, domin kuma ya san abubuwan da ya kamata ya yi ga al'ummar da yake mulka. Zargin da ake na mukarraban gwamnati, wannan ba hurumi na ba ne yi magana a kansu, domin ba ni na saka su ba, kuma na tabbatar da mai girma gwamna yana kula da dukkanin abubuwan da ke faruwa, yana kula da capacity dukkaninsu. Illa dai mai girma gwamna mutum ne mai haƙuri, ɗan siyasa wanda har ko yaushe ƙoƙarin yake ya koya ma mutane siyasan ma. Domin wannan zagayen da mai girma gwamna yake yi na wato ma'aikatan ne daban-daban, zagaye ne da ke nuna kulawa na zama shugaba, kuma ko shugaba jajirtaccen shugaba, domin jajirtaccen shugaba ɗaya zai iya ba da lokaci ne wurin tashi ya ɗauki jama'a ta yi ya je ya ga me ke faruwa a ma'aikata. Idan ba mu manta ba, mulkin sojoji mun san da ire-iren wa'annan, kwatsam za ka ga kaki ya shigo ma'aikata ba zata ba gaira ba sabar domin duba aiki. Ta haka ne duk wasu ƙaryace-ƙaryace da ake ma gwamnati ko gwamna, gwamna zai iya gano gaskiya domin ya san me ya kamata a yi. Wannan ba kasawa ba ce ta muƙarraban gwamnati, wannan dabaru ne na aiki da sanin aiki da kuma sanin siyasa, wanda gaskiya dukkanin wanda ya gani kwanakin nan yana yaba mai girma gwamna akan wannan. Su kuma muƙarraban gwamnati, kamar misali kwamishinoni da ake ganin kasawarsu, wasu suna ganin kamar su ya kamata a ce suna zagaye. Idan baka manta ba, ai muna da kwamishinan ilimi, mun ga tana ƙoƙari tana zagayawa. Idan za a ce kila duk sauran kwamishinoni suna ba da gudunmuwa, irin kwamishinan ruwa ya je ya duba ya ga me ke faruwa, shi ma ya yi wa ma'aikatansa faɗa kahin irin wannan ta rutsa da shi. Kwamishinan lahiya, kwamishinan ayyuka, kwamishinoni dai daban-daban na fannona daban-daban, yana da kyau a ce suna ire-iren wannan zagayen. So ba kasawa ba ce, hidindimu ne na siyasa suka yi yawa. Amma in ma ya zama kasawa, to yana da kyau su gyara, tun da sun ga jagoran mu gaba ɗaya, abin koyi gare mu, abin son, ya dage wurin ganin cewa ya yi zagaye, ya ga me ke gudana a ma'aikatan ne, me ake ciki, ina ya kamata a yi, me ya kamata a yi, ina ke da gyara. A'a, illa ƙara nuna ma mutane dabaru na mulki. Sannan in ba mu manta ba, kullum gwamna abin da yake nuna ma muƙarrabansa su kasance jama'a masu alheri, su kasance jama'a masu kula mutane, su kasance jama'a masu taimakon jama'a. Ire-iren waɗanga abubuwan da yake yi a ce su suke yi. To wannan abu ne mai kyau a wurin mutanen da suka san siyasa, mutanen da ke da adalci wa kansu, domin sai kana da adalci da kanka za ka iya faɗin gaskiya. Sannan muƙarrabanmu na gwamnati da mutane akasari suke yawan zargi, zan dai ba su shawara, domin kamar yadda na ce ba hurumi na ba ne ni in zarge su ko in ga kasawarsu. Amma tun da har mutane suna ganin kasawarsu, to yana da kyau wanda ya san ya kasa, saboda capacity su ai ba ɗaya ba. Sannan akwai waɗanda ake yabo a cikin su, akwai waɗanda kuma ba a yabo, ba a taruwa a zama ɗaya. Waɗannan da suke ganin su sun san suna da kurakurai da mu'amala da jama'a da ƙarancin kyautatawa da rashin yin abun da ya dace, to yana da kyau su gyara.
Su nuna nasu capacity da suke da shi domin ganin sun taimaki wannan gwamnati. Idan mu jami'in gwamnati ɗaya ya kasa a wurin mu'amala da mutane, ya cuci gwamnati. Idan mutane za su zo garkakka su kwankwasa maka, ka yi musu wulakanci, ka cutar da gwamnati. Idan za a nemi taimako na gyaran masallaci ko na wata matsala ta unguwa ko wata matsala ta rashin lahiya, ka kauce mata ko kawa jama'a ƙarya, ka cuci gwamnati. Idan mutane za su zo da matsala wadda suke so ka shigo ciki a yi tare da kai a unguwa, a ƙaramar hukumar ka, a inda kake, ka cuci gwamnati. Domin mai girma gwamna ba zai ce yana gwamna kuma a ce sai ya je gidajen kowa, unguwar kowa, ya biya ma kowa buƙata ba. An ɗauko ka, an baka wakilci na al'umma domin ka taimaki mutane, ka taimaki gwamnati.
Ranka ya daɗe, baka ganin kamar mutane suna ganin ƙorafe-ƙorafen da ake akan muƙarraban gwamnati shine ya ƙara tunzura mai girma gwamna har yayi wannan zagaye na duba da kai?
Eh to, ai ka san na faɗa maka mai girma gwamna yana kula da shi da muƙarrabansa. Kuma ai ko kwanaki akwai wani da muka ga an cire wani kwamishina, nan take kuma aka sauya shi da wani. Kaga wannan ai na tabbatar da mai girma gwamna ba zai cire kwamishina ɗaya ba har sai da dalilin da ya kamata ya cire shi, kuma ya kawo wanda ake tunanin ya dace kuma jama'a suna son shi. So kuma kaga wannan zagayen da yake, ai kaga kuma su yake mafaɗa. Kuma bayan faɗan nan da ya kaga ana tunanin cewa kuma mai girma gwamna insha Allah za su gyara. Kwamishinan da ya ga ana yi ma ɗan uwansa faɗa, to kaga an ce idan gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, kai ma sai ka yayyafa ma naka ruwa. Kaga gyara za a yi kenan, domin idan shugaba ya ɗauki himma ta ganin cewa ya kawo sauyi wanda ya dace da al'umma.
A ranka ya daɗe, menene fahimtar ka game da siyasar jihar Kebbi, duba da yadda jam'iyyar ADC ta ɗauki mataki tare da mayar da hankali zaɓen da yake gabatowa na 2027?
Domin babu wani mataki da jam'iyyar ADC ta ɗauka. Abinda mutane ba su gane ba, lokacin siyasa bai yi ba, lokacin kamfen bai yi ba. Abinda mutane da yawa ba su gane ba, ita gwamnati ba kamfen take yi ba, ita gwamnati aiki take yi don ita ce gwamnati. Shi kuma fatin ADC fati ne da aka yi sabo, wanda ga doka abin da ya kamata ya yi, ya yaɗa manuhohin shi fati ɗin ga mutane domin su shiga su zama mambobi na fati. To amma ni a to fahimta sai dai in ce sun fitar da ɗan takara ya fara kamfen, wanda kaga ya saba ma tsarin doka ta ƙasa. A ga ɗan takara yana kamfen ko ya sa yaronsa a je wannan anguwa, a je wannan anguwa ana kamfen, ya saba ma tsarin doka na ƙasa. Amma idan gwamna ya je ga wuri, ba kamfen yake yi ba. Idan kwamishina ko wani jami'in gwamnati ya je ga wuri, ba kamfen yake yi ba, saboda aiki yake yi wa al'umma. Bincike mai matsalar mutane aikin gwamnati ne, taimaka ma mutane akan abin da ya shahi abin da suke buƙata aikin gwamnati ne. Kuma gwamna duk inda ya je dole a yi siyasa, domin mutane yau da ka fito garka baka takara, baka neman kujera, amma wallahi kana hitowa ne zai ce maka sai ka yi, Allah shi ma sanata, Allah ya ma House of Rep. Ai baka ce kana siyasa ba, baka ce kana takarar kansila ba ko chairman, amma mutane saboda kana alheri, kana taimakon su, sai su ce me, sai su hare maka ire-iren wa'annan kalamai. Wani bai ce yana takarar sanata ba, sai dai ka ji gwamna na zaune, kaza kaza, wani muke so. To kaga wannan abu ne na 'yan banga siyasa wa'anda duk inda ka je za ka same su. Amma gwamnati ba kamfen take yi ba. Idan mutum yana da ilimi zai gano gwamnati ba kamfen take yi ba. Amma ita ADC sabuwar jam'iyya ce. Abin da ya kamata ta yi, ta hitar da manuhohinta ga mutane su gano menene ADC din, menene manuharta, da me ta zo, me ma'anarta, wane ci gaba take so ta kawo, kahin ma mutane su zama mambobi, sannan ma su ji suna da ra'ayin idan lokacin siyasa ya yi. Amma kaga ana amfani da jam'iyyar ADC ana campaign, wanda ya saba ma doka. Kaga mutum ya hito yana receiving mutane, ana ADC, ana campaign, ana sai wani, sai wani, sai wani.
Baka ganin kamar su mutane su suka nuna kiranye ga wannan ɗan takarar na ADC, maybe shi yasa ake ƙoƙarin nuna mararin shi ko kuma neman ya fito?
Ai ba kiranye ba ne, don inda kiranye ne mutum bai barin jam'iyya ta APC ya shiga wata jam'iyya kuma ya fara kamfen. Ai ba kiranye ba ne, saboda mutum ne dan jam'iyyar APC ya ga bai iya zama jam'iyyar APC, zai je ya ƙirƙiro wani fati sabo domin yana da tashi manuwa. Kaga ba kiranye ba ne. Ai shi kiranye fati da jama'a za su kiranka. Fati tana da damar ta ga cewa wani za ka yi takara, me zai hana ka zo ka yi tahiya da fatin mu, ga manuhohin mu, su tallata maka. To ai ba fati ta tallata mishi ba, shi ya hito ya ƙirƙiri fati kuma ya fara tallar fatin da kansa. Wannan.
Wanda kamata ya yanzu a je a ce ana can ana forming structure ta party, ƙananan hukumomi 21, a jiha ma, a ƙasa ma, da yake sun soma tun daga ƙasa, tun da jam'iyyar sabuwa ce. Kaga akwai jan aiki kahin ma a samu mutane su karɓe ta, a san manuhohinta, a san alamar ta. Kaga ba ƙaramin aiki ba, bale har a ce za a yi takarar shugaban ƙasa da gwamna. So kaga wannan ba kiranye ba ne, campaign suke yi, kuma campaign irin ɓataccen campaign, campaign na ɓata manuhohin gwamnati, campaign na sa ma mutane ra'ayin suka ga gwamnati, campaign na rashin dalili, na rashin hujja, campaign da ake sponsoring mutane a media suna ɓacin gwamnati ba bisa hujja ba. Haka ɗaya za ga mutum ya hito ya shiga media ya ce ba a yi aikin komai ba, ba aikin da aka yi, haka kawai. Kaga yana amfani da dama ta faɗin ra'ayinsa da doka ta bahi dama, yana iya faɗin abin da an ra'ayinsa. Amma ya doka bata bahi dama ya zo ya yi ƙarya ba, amma doka ta bahi dama ya zo ya ce shi bai son wani, ni ba zan bi jam'iyyar wani ba. Amma doka bata baka dama ka shiga gidan rediyo ka yi ƙarya ba ko ka soki gwamnati. So kaga wannan duk ana tafiya ne ana haƙuri. Saboda me? Saboda ita siyasa ba a san inda za a haɗu gaba ba. Amma idan mutum yana tsalkake kalamansa, yana yin abin da ya dace, yana yin adalci wurin kalamai.
Ranka ya daɗe, mutane na ganin mai girma gwamna zai iya cin zaɓe a 2027, amma duba da kujerar shugaban ƙasa kuma kujera ta sanata na tsakiya, irin ƙalubalen da take tattare da shi.
To alhamdulillah, tun da har mutane suna hasashe da alkhairora da yake basuwa kuma zuciyarsa da ayyukan da ya yi, kasan kullum nake faɗa a cikin hirarraki na, ragon ƙwarai shi ke sai da kan shi a kasuwa. Kasan ƙaura yana da wuyar karo. Ƙalubalen da ake dubi, bari in fara da na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya mutane su daina ganin ƙalubale, babu wani ƙalubale. Har ko yaushe ina faɗakarwa, ina faɗa ma mutane, siyasa 'yan lissafi ce. Idan ka tsaya ka yi lissafi daidai, za ka samu amsa daidai. Idan baka tsaya ka auna lissafin ka ba, to ba za ka samu amsa yadda ya dace ba. Shugaban ƙasa dai yana ƙoƙari irin nasa, kuma mu da ke cikin jam'iyya mun gamsu da abin da ya mana. Matsaloli da aka samu na rayuwa, na tsadar rayuwa, mun sha faɗakarwa, ba laihinsa ba ne, laihin mutane ne. Mutane suke ɗaukar abinci su ɓoye, suke ƙara ma abinci tsada, mutane suke da wasu manuhohi na daban. Wani lokaci ma ɓannar da ba ƙauye zai yi maka a ƙauye, wallahi ba ta kai ɓannar da ma'aikacin gwamnati zai yi maka ba. So kullum muna waya mu mutane da kai akan wannan. Amma abin da ya shahi Kebbi Central da kake magana, babu shakka akwai ƙalubale. Abin da kalubalenta shine duk masu ganin akwai ƙalubale babu wanda ya sani. Me yasa? Saboda babu wanda ya hito ya ce yana neman kujerar. Hasashe ake yi. Wasu suna hasashen tsohon gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu yana son kujerar. Wasu suna hasashen tsohon gwamnan jihar Kebbi again, Sanata Adamu Aliero, yana son kujerar. Wasu kuma suna hasashen akwai wasu sabbin mutane da ke son kujerar. So kaga wannan duka hasashe ne, domin babu wanda muka ga ya buga poster ya ce yana so. Sannan kujera ce wadda ta hi kowace kujera wuyan nema, kujera ce wadda ta hi kowace kujera baƙin jini, domin kujera ce wadda ma ɗan takarar sanata, tsohon gwamna ya yi takara yana gwamna ya hwaɗi. So kaga kujera ce wadda tana da hatsari. Kawai abin da za mu ce, za mu ba gwamnati shawara da jam'iyyar APC, idan aka zo wurin tsaida ɗan takara a wannan gaba a kula, domin idan ba a kula ba lallai ana iya samun akasi a wannan ɓangare. Me zai sa a samu akasi? A dibi ra'ayin jama'a. Akwai wasu da ke ganin kamar duk wanda ya minista, ya yi gwamna, ya yi sanata, bai kamata ya nemi kujerar ba. Menene percentage wa'annan mutanen? Akwai wanda ke ganin wanda ya gwamna, ya yi minista, ya yi sanata, ya cancanci wannan kujera don yana da experience, idan ya je zai yi abin da aka dace. Menene percentage ɗin wa'annan mutanen? Wasu kuma suna ganin a'a, ai dukkanin su an ga abin da suka yi. Kayi gwamna shekara 8 mun gani, kayi sanata shekaru da yawa mun gani, kayi minista mun gani, to me zai hana a kawo sabo wanda shi kuma zai zo da nashi hikima? So sai a dubi wannan percentage ɗin mutanen.
Ƙalubale ya yawa game da soke-soke da rubuce-rubuce da wasu abubuwa da muke gani a social media. Me za ka ce game da wannan?
Wato duk waɗanda ke shiga media suna sukar gwamnati, ina so in kalubalance su. Na ga ɗalibai, shugaban makaranta, na ga mutanen Jega, na ga mata shekaran jiya bisa titi, na ga wasu baƙi da 'yan Sokoto da ake ɗauka haya, da wasu 'yan tsohuwar jam'iyyar PRP da suwa da suwa dai. To zan kalubalance su ɗaya tak bisa ga adalci na zamantakewa da ma'amala da mutane, domin ina ganin hankalin wasunsu, amma kuma ina ganin zunzurutun ƙarya a lokacin da suke magana. Ina son duk lokacin da mutum zai yi magana ya tabbatar da yana da hujja. Yanzu misali, idan mutum ya zo ya ce ƙaura ya yi aiki a wuri kaza, a tunanina wallahi in dai kai adili na, ya baka hujja. Yanzu mutumin da ya hito ya ce Ƙauran Gwandu ya yi sabuwar tasha, sabuwa hul, wallahi ya baka hujja. A ina ya yi ta? A tashar Birnin Kebbi. Ya sabunta ta, ya yi ta.
Yanzu shi wani in ya zo ya ce ba a yi ba, nan me ya kamata a yi? Shin wanda ya ce an yi, akwai hotonta? Tashar tana nan, a je a duba a gani. Shi da ya ce ba a yi ba, idan adili ne ya je tashar ya ce, "Jama'a, kamar da kuke gani, na kalubalanci gwamnatin jihar Kebbi akan cewa lallai ba ta yi aiki ba. Gani tashar da an ka ce an yi, ban ganta ba." Kaga ka kawo hujja. Jama'a, gani a yado ni ban ga tasha ba, ba nan an ka ce an yi tasha ba. Idan ka zo kana kalubalantar littafi da aka rubuta, ka ce an yi abu, an ce kilomita kaza, a zo a nuna maka. Kana wani tada jijiyar wuya, kana ƙarya. Sai ka tashi ka je Argungun, ka ce ina titin, ka ɗauko abin hawo, sai ka auna, sai ka ce, "Jama'a, gashi na zo in duba in gani kilomita nawa ne. Gashi da kaina yau zan auna muku." Mu tabbatar da ka kai ɗan wahala. Kawai don ɗai karan ma mutane. Sai ka je Argungun, an rubuta a littafi, to je Argungun, in ka je sai ka ce, "Jama'a, gani bakin titin, ga inda ya soma. Don haka za mu fara kidaya da ku, kilomita 1, kilomita 2, kilomita." A ƙarya ake yi. Kun ga ka samu hujja. Amma ka shigo kawai ka huɗi ƙarya ka wuce. An ce an gyara tituna, ka ce billahi lazi la ilaha illa ba ga aikin da an kai ba. In ba kana munafikin Allah ba, ya aka yi ka iso nan? Da za ka zo ka hau titi, in dare kana fita, ba makaho kake ba, kana kallon midiya, ayyukan da gwamna yake kana gani. In dai ba kawai kana son ka soki gwamnati don a san ka ba, kana son ka soki gwamnati don tsokana ko don a yi maka raddi, kai ka san baka da gaskiya. So amma abinda zan ba da shawara ga ire-iren masu wannan, in sun ga dama su ci gaba, in sun ga dama su bari, wallahi su sani gwamna gwamna ne. Kuma in Allah ya so, su ci gaba da soke-soken su, sai mun rantsar da Ƙauran Gwandu 2027. Wannan in mun samu haka ya wadatar. Mu basu da bubbutayen su a midiya, mu rantsar da mai girma gwamna. Kuma wallahi dole mutum ya je ya biɗi wuri ya zauna, bayan da za ka yi da mu.
An hango mata suna zagaye saman titi suna kiran ba sa ba sa ƙaura sai Malami. So me za ka ce game da wannan hangen da aka ma mata a saman titi?
Na ga mata saman titi suna ba sa yin ƙaura sai Malami. Kawai abin da na ɗauka, ka san ita rayuwa akwai setup, domin in ka duba ɗaukan su aka yi, kuma wanda ya ɗauke su na tabbatar da ba masoyin gwamna ba ne. Duk masoyin gwamna ba zai ɗauke su ba. Abu ne wanda aka yi mana setup. An je an samu wani lokaci, ka san jiro yana da wahala, an je an ba da kuɗaɗe. Su kuɗi, in ka ga mutane da yawa, to idan aka zo rabon kuɗi zaka isko zaka rena kuɗin. Idan aka ce an ba da kaza, jama'a suna da yawa, wallahi in aka zo rabo sai kaga an rena kuɗin. Shi yasa ni duk lokacin da aka bani kuɗi aka ce in raba, zan ɗauki matakin da wallahi yana da wahala ka zage ni. Idan ka bani miliyan 10 ka ce in ba mutane, kawai abun da zan ce, ku ƙidaya kanku, ku nawa na? In kuka ƙidaya kanku, sai in ce divide by miliyan 10, kowa nawa zai samu? Sai ka ji sun ce kaza. In kai musu haka, ba mai zargin ka. Idan a cikin miliyan 10 ɗin sai na ci wani abu, su da kansu zaka ji wani ya ce, "To kai oga, baka ɗauka komi?" An ce duk abin da kuka bani na gode, in ina da ra'ayi. Wato duk wanda baya da formula ta rabon kuɗi, idan aka bashi kuɗi ya ba mutane, sai mutanen nan sun zage shi, sai sun zarge shi. Wallahi na sha in raba kuɗi in kwashe lahiya, saboda duk lokacin da aka bani kuɗi zan ce kowa ya tsaya, kaza aka bayar, ku nawa ne, kowa ga abin da zai samu. Ko su matan ai ba haka suke nuhi ba, kawai dai abu ne na bacin rai, an sha rana kuma an musu ba daidai ba.
To daga ƙarshe, ranka ya daɗe, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi, Allah ka taimaki Ƙauran Gwandu. Wayannan ƙalubale na social media da suka yi mai yawa, Ubangiji Allah shi gwada muna mu rantsar da shi, ya ƙara haƙuri. Idan Allah ya gwada mana 2027 muka zo zaɓe, wannan ƙalubale insha Allahu ya wuce. Abubuwan ina da tabbacin cewa wasun su kahin ma mu je zaɓe za su tuba, za mu yi tahiya tare da su, saboda mun san wasu suna can ne saboda suna ganin kaman gwamnati ta ɗauki abubuwa da yawa, lodi ya yi mata yawa, kuma ba su iya kai gare ta. To bari su laɓa nan inda suka ga ba a san ciwon kai ba, an sato kuɗi kuma ana son a almubazzarantar da su, tun da ka san shi Allah ya isa, idan ta kama ka to za ka hito takara. Akasari duk wanda ka ga Allah ya san mutane ta yi mai yawa, ya saci kuɗin mutane, bai da alheri, sai ka ga inda Allah zai kama shi sai ya hito takara, don ta nan ɗaya mutane za su ainihin samu su rage hasahi. So don haka, mai girma gwamna Dr. Nasir, ka ƙara haƙuri da jama'a, insha Allah za ka yi nasara. Kuma muna nan muna tema addu'a, Ubangiji Allah ya gwada muna mu rantsar da kai.